Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 33. Wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada a manta, karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya share wancan filin, sannan kuma ya rarraba wa yaransa maganinnika wanda za su sa ciwukan da suka samu a yayin faɗan ya yi sauƙi. Daidai wannan lokaci Ahmad ya koma can sararin sama inda Deban suke fafatawa, kuma ya tarar da abin mamaki, kasancewa a lokacin ma da ya ƙarasa saman filin yaƙin da ke cikin gajimare ya riga ya yi tsit, babu kowa a wajen sai mutanensa. Dukkanin ragowar Deban da suka rage sun riga sun isa lahira. Za ka iya cewa wannan yaƙi dai ya ƙare ne da cikakkiyar nasarar Yarima Ahmad Wilberforce, kuma wannan shi ne wani ɗamba, wani mataki na farko da ya taka wajen ɗabbaka sunansa da kuma tabbatar da cewa ya nuna wa abokan faɗansa cewa shi ɗin ba wai na da ba ne kuma ba kan wallasa ba ne. Ya ja tawagar da Deban da Samman da suka rage a wajen garin da ma dai sauran mayaƙansa wanda ba su taka wannan mataki ba, wanda su kuwa ba su da yawa, suka koma cikin garin. Kafin su shiga, Ahmad ya tsaya ya juyo, ya zare takobinsa ta Wilberforce, ya ɗaga ta sama, ya yi kururuwa, ya yi kirari. Ragowar sadaukan haɗe da Deban su ma suka zare makamansu suka yi kururuwa. Wannan kururuwar tasu sai da ta zagaya ta shiga dukkanin dazukan da suke kewaye da garin. Ragowar arnan dajin ma da ba su fito ba da kuma iyalansu da suka bari, idan ma mutum yana tunanin ƙara yin wani abu a yanzu fa tabbas zai shiga taitayinsa. Wannan kururuwar za ka iya cewa kamar wani kashedi ce da jan kunne a kansu. Daɗin daɗawa kashedi ne da jan kunne ga mutanen da suke cikin garin. Dukkanin wani wanda yake tunanin kawo saɓani ko kuma raina Yarima Ahmad a wannan lokaci dole zai shiga taitayinsa. Kowa ya riga ya san cewa an ƙullo wa Yarima Ahmad sharri, to amma kuma ga shi nan ya samu cikakkiyar nasara. Kuma wace hanya ya amfani da ita ya yi wannan nasara? Tabbas labarin ba zai tsaya iyakacin nan ba. Aka buɗe ƙofar gari, aka bar masu gadi, sannan kuma aka ƙarasa cikin garin. Wannan rana ce da Ahmad zai ƙara jan hankali ya kuma ja kunnen ragowar mutanen da suke garin. Saboda haka dai maimakon ma ya wuce fada, sai ya ja tawagarsa suka kewaya cikin garin. Duk inda suka wuce suna doka takubbansu a jikin silkensu. Ƙarar ƙarfe a kan ƙarfe tana tashi, lokaci-lokaci kuma za ka ji kururuwa. Shi ko Ahmad da shi da alƙali da Sulaini wanda suke take masa baya suna tafe a hankali suna kuma shiga cikin garin cikin ƙasaita. Ba daɗewa dai labari ya kewaye garin, mutane kuma masoya musamman waɗanda ‘yan uwansu suka fita wannan yaƙi suka fito suka fara shewa suna jefo wa Yarima Ahmad fulawowi na taya murna. Wasu ma zubewa suke a ƙasa suna kwasar gaisuwa. Tabbas sun riga sun san cewa sun samu ni'ima da wannan Yarima ɗa a wajen Sarki Arion ya zo wannan gari nasu. Wani ya kalli wani mutum da ke kusa da shi. Dama waye ya isa ya ja da jinin Wilberforce? Ni dama na gaya maka. Nasara tana tare da mu. Har su waye arnan dajin da suka isa su zo su yi nasara a kanmu? Ni ma dai haka na gani, ai rashin kunya ce ma, har ma a ce wasu arnan daji har wai za su iya tsayawa a gaban Sarki Wilberforce. Dama na san kawai na ɗan lokaci ne, dukkanin wanda suka zo suka bar garin yanzu za su ji kunya. Malamai, ku rufe mana baki. Lokacin da ake cewa ku fito ku fita a yaƙin da ku, ai ba ku fito ba. Sai ƙanina ne Ya bugi ƙirji ya fita, amma yanzu za ku zo kuna nuna dama kun san zai faru. Ba wani, tun muna sane da ku. A'a fa, a'a fa malam, ba mu dai fita yaƙi ba, amma dama mun san Sarki Wilberforce zai nasara. Haka dai ire-iren wannan maganganu suka ci gaba da tashi a sassa daban-daban na garin. Da inda kai za ka ji cewa mutane ne suke ƙoƙarin su nuna cewa fa sun fa san fa haka za ta faru. Sun san dama su ne da nasara. Bayan Ahmad ya gama zagaye manya-manyan tituna na garin, sai ya zo babban fili na garin na wasa. Ya sa aka kira masa mutanen nan gama gari wanda suka taka rawa a wannan yaƙi. Ya sa aka shiga taskarsa aka fito da kaya na musamman, kaya na alfarma, kaya irin wanda 'ya'ya ne na Wilberforce kaɗai suke sawa. Aka layanta wannan jarumai tare da dawakinsu. Kowa aka bar masa dokin da ya amfani da shi. Kyauta ta farko kenan. Kyauta ta biyu kuma, bayan sun gama hawa layi, A'i ita ce a layin gaba. Ta zo ta risina ta kwashi gaisuwa. Yarima Ahmad ya tambaye ta, me kike so a yi miki? Wannan mace ta bugi ƙirji ta risina tare da sunkuyar da kanta. Ranka ya daɗe, dukkanin abin da nake so an riga an min. Tabbas wannan kariya, wannan yaƙi da na fita, na fita ne domin dai na kare iyalina, kuma kai ne ka bani damar kare iyalina. Na yi rashin kunya idan na ƙara tambayar wani abu. Babu abin da zan yi sai dai na yi godiya na kuma ƙara gode maka. Ahmad ya ɗan yi shiru kafin murmushi ya zo kan fuskarsa. Tabbas bai yi zaɓen tumun dare ba da ya zaɓo A'i ta zama wakiliyarsa a cikin waɗannan mutane. Mace ce ga ta dai ƙarama, to amma ya ga alamun hankali a tsakanin fuskarta. Daga cikin ilimummuka da ake koya wa 'ya'yan Wilberforce, musamman lokacin da suka taso ake kuma tunanin za su iya yin mulki, akwai ilimin gane mutane. Yawanci daga yanayin fuskar mutum da yanayin goshinsa akan gane abin da yake cikin zuciyarsa. Ahmad ya amfani da wannan ilimi ne kuma ya zaɓo A'i daga cikin taron mutanen. Saboda haka dai a yanzu yana ganin cewa bai fa yi zaɓen tumun dare ba. Duk da haka kin cancanci kyauta, in ji Ahmad. Ya sa aka kawo kaya na alfarma kala ɗaiɗaiɗaiɗai guda 10. Kaya na musamman irin na babbar daular Wilberforce, dogayen riguna masu ɗauke da fararen aljanu, ga zani daɗin daɗawa kuma ga ɗankwali ga kuma abin sawa a gashi aka bata. Sannan ya kawo irid mai gugan irid, irid 3,000 ya bata. Daɗin daɗawa kuma ya kawo takarda rubutacciya mai ɗauke da sa hannunsa ya danƙa mata. Wannan takarda takardar ɗaukan aiki ce, amma fa idan A'in tana so. In dai ta amince, daga yau ita ma ta shiga cikin rundunar Yarima Ahmad. Idan kuma ba ta so, shi kenan babu takurawa, za ta iya tafiya ta ajiye takardar duk lokacin da take so sai ta dawo. Wani zai iya cewa wannan kyauta da Ahmad ya musu ta yi yawa ta kuma wuce hankali. Sai dai a wajensa Ahmad ɗin wannan kyautar ba wani abu ba ce. Bayan kammala wancan yaƙin an samu ganima. Arnan daji an san su da ƙwace. A tsawon rayuwarsu za ka samu cewa sun tara dukiya, sun tara irid, sun kuma tara kayayyaki. Daga cikin jakunkunan tsafinsu da kuma kayansu da aka tattara da komai da komai, an samu irid sama da irid 300,000. Daɗin daɗa akwai kaya na izza wanda za a iya sayar da su a samu amfani. Saboda haka don kowa a cikin wannan mutum 500 Ahmad ya ba shi irid 3,000 ba wani abu ba ne. Za ka iya cewa ya ɗebe gabaki ɗaya abin da aka samu ya raba musu. Wani ma zai iya tambaya ce, to su kuma manyan jaruman su Sulaini da sauran rundunarsa wanda su ne a ala, ya zai yi da su? To amma a wajen Ahmad wannan ba wani abu ba ne. Ya riga dukkanin dukiyarsa da ya mallaka, har ma da wacce mahaifiyarsa ta tara masa kafin ta yi wafati, ya tattaro su, har ma da wanda mahaifiyarsa ta tara masa kafin ta mutu, ya tattaro su, Ya taho da su wannan gari inda ya tattara dukkanin wani burinsa na rayuwa. Saboda haka a wajensa har yanzu yana da ragowar tulin Irid, har ma da wanda martabarsu da darajarsu ta haura ta kuɗi, misali manyan Irid masu mataki na 5 da na 6. Saboda haka tabbas daga zarar sun koma zai bi kowane ɗaya daga cikin rundunarsa ta mutum 2,000 ya ba su Irid 5,000-5,000. Daɗin daɗawa manyan kuma wanda suka taka matakin deba kowa zai samu Irid 15,000, su kuwa sammai kowa zai samu Irid 10,000. Wannan shi ne kyautar da zai musu, ko kokwanto ma ba sa yi akan cewa za su samu sama da Irid 3,000. Saboda haka dai aka ci gaba da zuwa ana karɓar kyauta ɗaya bayan ɗaya. A take a wajen sama da mutum 400 har da A'i ita ce ma ta jagorance su, suka ƙara dawowa gaban Ahmad suka zube, suka kuma nuna soyayyarsu da shiga cikin rundunar Ahmad. Nan da nan Ahmad ya sa Sulaini ya karɓe su, aka kuma ba su gidaje a cikin garin wanda dai aka tanada domin rundunar Ahmad. Daɗin daɗawa kuma aka sanar da su lokacin da za su ci gaba da zuwa suna karɓar horo da kuma lokutan da za su dinga ganin Yarima Ahmad. Su ma ragowar da ba su amince za su shiga rundunar ba, wataƙila suna da wani abu ne, amma ba daɗewa Ahmad yana ji a ransa dukkaninsu za su dawo su nemi su shigo cikin wannan runduna. Ahmad bai yi wannan aikin a ɓoye ba, ya yi shi ne a bayyane a idon duniya, ba don komai ba saboda nan gaba idan ya kira yaƙi mutane su fito. Babban abin da ya ƙara ɗaure wa mutane kai shi ne daidai da mutum ɗaya tak babu wanda ya mutu daga cikin gama garin mutanen da suka fita yaƙin. Abin mamakin daga cikin rundunar Ahmad ne ma aka samu mutum 109 sun mutu, wanda ya rage adadinsu daga 2,000 daidai zuwa 1,890. Wani abu ya ba wa mutane gama garin mamaki da dama dai sai da suka yi ta kuka suka yi sallama da iyalinsu kafin su fito. Babu wanda a ciki ake sa masa ran zai koma, amma kuma a yanzu ga shi su ne ma suka dawo da cikakkiyar ƙosasshiyar lafiya, saɓanin yadda kowa ya yi tunani. Tabbas a nan gaba idan da Ahmad zai kira yaƙi to fa da sai ma ya rasa yadda zai yi da mutane. Daɗin daɗawa waɗannan mutane nasa za su shiga cikin garin, za kuma su ci gaba da yaɗa labarin abin da ya faru. Ahmad bai yi ƙoƙarin hana hakan faruwa ba, domin dai shi kansa sanin cewa Ahmad yana da wani sirri da zai ƙara wa gama garin mutum ƙarfi ya iya gogayya da ma'aboci izza, wani abu ne wanda zai ƙara ɗaga darajarsa ya kuma ɗaga martabarsa ya kuma sa dukkanin ma wanda yake tunanin zai kawo masa wargi ya ja da baya. Hakan zai taimaka masa wajen ƙara gina garin da kuma kwantarwa da mutanen garin hankali, domin dai su san cewa akwai wanda zai kare su duk ma abin da ya faru. Bayan an kammala komai tuni rana ta doshi faɗuwa, Ahmad ya tattaki ya dawo gida. Abin mamaki a daidai wannan lokaci da wannan budurwa kuyanga mai suna Nusi ya fara haɗuwa. A bisa umarninsa wannan kuyanga ta ƙi fita yaƙin, babu yadda ba ta yi ba, babu irin dagiyar da ba ta nuna ba, amma Ahmad ya ce a'a. Dalilinsa a bayyane yake, ita ba za ta gane ba, to amma ita kaɗai ce irinta, ita kaɗai ce wadda system ɗin ya yadda Ahmad zai iya amfani da ita ya ƙara mata ƙarfi ya kuma sa ta dinga cin abinci. System ɗin yana zuƙar sinadarin daga jikinta. Ba ƙaramin mummunan asara Ahmad zai yi ba idan aka wayi gari ya yi asararta. Ahmad yana ji a jikinsa za a iya wasu shekara da shekarun kafin ya ƙara samun dama irin wannan. Saboda haka dai ko da kowa zai mutu a cikin rundunar, tabbas Ahmad ba zai bari ya rasa wannan mace mai suna Nusi ba. A taƙaice ma dai sai da Ahmad ya sa jarumai da sadaukai su tsare ta, kada dai ta silale ta biyo bayansa ba tare da ya sani ba. Wannan shine dalilin da ya sa a daidai lokacin da Ahmad ya shigo gidan ya ga fuskarta a murtuke a ɓace. Dan dai babu yadda za ta yi ne dole ta saki fuska ta yi masa murmushi. Amma kuma dai duk da haka alamun ɓacin rai yana kan fuskarta.
Ahmad kawai murmushi ya mata. Ya sa a bata abinci da yawa, wataƙila ta ci, wataƙila bata ci ba. Amma dai kome dai ya san cewa system ba zai rasa wani sinadari da zai zuƙa daga jikinta ba. Ya wuce kai tsaye domin ya ɗora hannu a kafaɗarta a ƙoƙarinsa na ya ba system ɗin dama ya zuƙi sinadarin da yake jikin mata. Sai dai kuma wataƙila ya raina irin ɓacin ran da yake cikin zuciyar matar, domin kuwa janye kafaɗarta ta tana ta huci, kai ka ce irin wata mata ce da mijinta ya mata laifi ko kuma ya ce zai ƙaro kishiya. A daidai wannan lokaci Ahmad kawai girgiza kai ya kuma ajiyar zuciya. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Magajin Wilberforce Sabon Salo. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai a manta, ga dukkanin masu son siyan littattafanmu, kowanne a ciki, Magajin Wilberforce ɗin na ainihin original wanda muka fara muka tsaya a karatu na 344, ko kuma Kurkukun Lokaci, za a iya min magana ta WhatsApp a wannan namba 08066059653. Bisalam.